Sarkin Waƙa ya ba Bilal Villa kyautar Naira miliyan 2. Janar BMB ya yi da-na-sanin rashin tattali lokacin da yake tashe a Kannywood. Batun BBL ta ja wa jarumin Nollywood suka. Tun da na yi aure nake kuka, inji Selena Gomez.
Wata sabuwa.
Shahararren mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya baiwa matashin mawaƙi Bilal Villa kyautar Naira miliyan 2 kamar yadda ya masa alƙawari bayan wani cece-kuce wanda aka samu tun bayan waƙar da matashin ya yi wadda ya roƙi Naziru ya sa masa albarka a ciki. Bilal ya nemi al'umma da su yi tagging ɗin Sarkin Waƙa a ƙarƙashin wani rubutu da ya wallafa a shafukansa na social media, wanda ya roƙi Sarkin Waƙa da ya taimaka ya sa masa albarka a wata waƙa da yake shirin yi. Sai dai bayan hankalin Naziru ya kai ga wannan buƙatar, ya nemi amsa roƙon inda ya baiwa matashin zaɓin karɓar kyautar Naira miliyan 2 maimakon rera masa wasu baituka cikin waƙar tasa, saboda a lokacin yana kan wani uzuri da ba lallai ya kammala da wuri ba. Daga nan ne Bilal ya amince ya jira Naziru ya sa masa baki a waƙar tasa maimakon ba shi kuɗin, wadda har ta kai ga fitar da waƙar a 'yan makonnin da suka gabata. To sai dai tun bayan fitar waƙar mai suna More, mutane da dama suka ce wannan waƙar ba ta yi daɗi ba, da ma ya sani kuɗinsa ya karɓa da ya fi masa. Wannan dalili ya sa Sarkin Waƙa ya mayar da martani da cewa mutane ba a iya musu, da tun farko shi Nazirin bai kula matashin mawaƙin ba da sai a ce wani abu, yanzu ya amince sun yi waƙar an ce ba ta yi daɗi ba. Har wa yau Naziru ya ce Bilal ya burge shi domin kuwa dama a hankali kowa yake gogewa, kuma ya yaba da zurfin tunaninsa da bai biye wa masu sukan waƙar tasa ba, inda ya ce wannan ya sa zai bai matashin Naira miliyan 2 da ya ambata tun da fari. Har wa yau ya yi ƙarin haske da cewa tun a lokacin da aka kawo masa waƙar ya bayyana cewa ba irin waƙoƙin da ya saba yi ba ne, kuma ya nemi Bilal ɗin da ya yarda su yi wata waƙar daban, wanda kuma ya amince. Amma daga baya kuma sai ya ga cewa waƙar ta yi masa a haka, duk da rashin ƙwarewa da Nazirin ya nuna a kai. Ya ci gaba da cewa ƙofa a buɗe take ga duk wani mai tasowa idan har ya ji cewa ya cancanci ya yi featuring a waƙarsa, zai ba shi kyautar Naira miliyan 2 ko abin da ya fi haka ma domin ƙarfafa gwiwar masu tasowa.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma tauraron Kannywood Bello Muhammad Bello wanda aka fi sani da Janar BMB ya ce ya yi nadamar rashin tattala dukiyar da ya samu a masana'antar fim lokacin da ludayinsa ke kan dawo. Janar dai ya yi tashe a shekarun 2000 saboda turancinsa da kuma taka rawa a matsayin ɗan boko. Ya ƙara yin suna ne a fim ɗin barkwanci na Hanyar Kano wanda ya tara taurarin Kannywood da dama inda ya taka rawa a matsayin baƙin Bature. Tauraron na fim ɗin Rai ya ƙara da cewa baya manta lokacin da ya haɗa kayan Naira miliyan 70 ya yi fim ya kai kasuwa, amma kwatsam aka daina kallon fina-finan DVD aka dawo online, wanda hakan ya karya shi. Janaral BMB ya ƙara da cewa akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce ya sanya kuɗaɗensa ya juya domin samun kuɗi, amma ajizanci na ɗan adam ya sa bai yi hakan ba, ga shi yana matsayin da ya san ya kamata a ce ya wuce a yanzu. Yayin wata tattaunawarsa da BBC Hausa, Janaral BMB ya ce duk da waccan ɗan adamtakar, yana alfahari da gudunmawar da ya baiwa masana'antar Kannywood. Kasancewar yaran da ya raina a yanzu na cikin waɗanda ke juya masana'antar. Jaruman da ya lissafa sun haɗa da Sadiq Sani Sadiq da Hamza Talle Mai Fata da su Jamila Zanzan da sauransu. A wata tattaunawarsa da Daily Trust a shekarar 2022, Janaral BMB ya taɓa cewa manyan abubuwan da yake nadama a rayuwarsa su ne ɗaukar ɓangaranci a tsohuwar rigimar Ali Nuhu da Adam Zango, wadda har sai da ta kai da ya fito ya nemi yafiyar Ali Nuhu bayan gano rigimar ba ta shafi masana'antar Kannywood ba. Wane fim ɗin Janaral ne ya fi ba ku nishaɗi?
Wata sabuwa.
Daga masana'antar Hollywood, Selena Gomez ta ce tun bayan amarcewarta take kuka. Ko mene ne dalili? Amaryar ta ce makonni kaɗan bayan aurenta da Benny Blanco ta fara rusa kuka saboda fargaba. Selena ta ce rashin tabbas da fargabar wani abu mara daɗi zai iya biyo bayan auren ne ya tsorata ta, wanda ya sa ta kasa samun sukuni. A wata ganawa da ta yi da 'yan jarida a birnin Washington DC, Selena ta ce iyakar rayuwarta, duk lokacin da wani abin farin ciki ya same ta, to mara daɗi ne ke biye da shi. Haka nake rayuwa, duk lokacin da wani abin farin ciki babba ya same ni, zuba ido nake yi wani mara kyau ya biyo bayansa.
Saboda haka madadin murna da farin ciki idan na samu wata nasara, sai na fara tunanin akwai yiwuwar washegari duk nasarar ta gushe. Me ya kamata na yi don kar haka ta faru? In ji ta. An ɗaura auren Selena Gomez ne a watan Satumba a yankin Santa Barbara da ke Amurka, inda ya samu halartar manyan jigajigai a Hollywood. Gabanin auren Selena dai, an bayyana ta a matsayin ta biyu a jerin biloniyoyi mata a masana'antar Hollywood bayan Rihanna.
Wata sabuwa.
Daga Nollywood kuma, jarumi Boris Maris na shan caccaka saboda shawarar da ya baiwa matan da suka fara haihuwa cewa su je asibiti domin yi musu tiyata a fito musu da dirinsu. Jarumin, wanda ke auren fitacciyar jaruma Uche Ogbodo, ya ce ƙin yin hakan na sa mazaje su guji matansu. A rubutun da ya wallafa a shafinsa na Instagram, ya ce ba abin kunya ko ɓoyewa ba ne don mace ta je an tada mata komaɗa, shi a ganinsa ma abin alfahari ne. Ya ce idan kina da kuɗin yin BBL, zuƙe tumbi da ciko, ki je ki yi, musamman ma idan kin fara haihuwa. Idan ba ki ba, mijinki zai iya rabuwa da ke ya nemo mai wannan siffar. Idan kina da kuɗin yi, ki je ki gyara jikinki, kar ki ji tsoro, rai dai ɗaya ne, idan ya ƙare babu wani, in ji shi. Wannan maganar tasa na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan matarsa Uche ta nemi masoyanta su yi mata addu'a domin za ta sake zuwa mai da tsohuwa yarinya watanni 6 bayan ta yi na gyaran kwankwaso. Kalaman na Boris dai ba su yi wa wasu daga cikin mabiyansa daɗi ba, inda suka fito suna caccakarsa. Elizabeth G da harshen Turanci ta ce dama su ke lalata tunanin matasa masu bin su, shi yasa yanzu da wuya ka samu mace da asalin halittarta. Ezo Obinna ya ku je wani ya karkatar muku da katara ku ga yadda rayuwarku za ta koma. Ga dai Uche Montana ta ishe ku darasi, mace har mace amma mazaunai babu kyan gani. Aisha T ta ce shi kenan mata saboda namiji za su kashe kansu. Baka taɓa ji an ce namiji duk muninsa ya sauya halitta saboda mace ba, amma mata kullum rayuwarsu a burge maza take ƙarewa.
Wata sabuwa.